اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء ما ثنينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka Wisal Hausa TV, ina mana sallaman addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka wanda yake da taken Daga Zuci. Shiri kamar yadda aka sani wanda yake zuwa mana da wayar da kai da nasihu da jan hankali da wato ta hanyar tattaunawa cikin wasu mas'aloli waɗanda suke da muhimmanci. Kamar yadda aka saba a wannan shirin namu ma wata mas'ala muhimmiya za mu tattauna, wacce aka daɗe ana cece kuce a kanta, wacce wato da yawa suka riƙe ta a matsayin makami na rusa aƙidar wasu da nisanta wasu daga abin da wato suke kai na aƙida. Insha Allahu a wannan zama za mu tattauna game da wannan matsala, kuma insha Allahu za mu cimma burinmu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana muwafaƙa, ya sa mu yi domin shi, ya sa mu yi mai albarka. Wannan matsala dai ita ce wato matsalar aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a a game da abin da ya shafi kafirta musulmi. Lallai kamar yadda aka sani, wannan darasi yana fuskantar dukkanin wani mai sauraro, musamman ma wanda yake ƙudurci aƙida ta shi'anci. Domin galibi idan baka manta ba, idan za ka tuna mafi yawan abin da malamanka suke yawan bijiro da shi gare ka domin su ƙyamatar da sunna, wato da Ahlus sunna, su ƙara nisantar da kai daga bin Ahlus sunna da aƙidarsu, shine yawan maimaita cewa Ahlus sunna suna kafirta musulmi. To lallai wannan ya wajabta a zauna a sake dubawa, a karanto, a yi bayani, ka ji maganan Ahlus sunna game da hukuncin kafirta musulmi saboda kai musu adalci. Sannan mu waiwaya cikin littattafan Shi'a mu ji su kuma abin da suke kai na aƙidan kafirta musulmi, saboda a yi adalci, kada a jefi wani da laifin wani. Lallai na san wato wannan abu da kake kai na ƙin Ahlus sunna ko kuma ƙin sunna saboda abin da ake zargin su da shi na kafirta musulmi, ba na ganin laifinka kai karan kanka, saboda iya abin da kake iya sani kenan, wato malamanka sun gaya maka kuma ka gaskata, kuma iya iliminka kenan. To amma nasiha ta gare ka shine ka buɗe zuciyarka, ka saki zuciyarka, ka saurari abin da zan faɗi yanzu, kuma ka yi sauraro na basira da kyakkyawan manufa. Insha Allahu Allah zai bayyana maka haƙiƙanin al'amari, za ka san inda aka dosa. Na farko dai, Ahlus sunna wal jama'a, wato abin da suke kai na aƙida game da kafirta musulmi al'amari ne wanda yake da girma, wanda malamai ba su ɗauke shi da wasa ba, saboda matsayin kafirta musulmi a musulunci al'amari ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haɗarin haka a cikin faɗin shi, inda yake cewa wato duk wani wanda ya jefi wani da wato laƙabi na kafirci, to matuƙar wannan laƙabi ya tafi ya samu wanda aka jefa da shi bai tarar da wannan wato kafircin tare da shi ba, to zai koma ne kan wanda ya jefa. Kenan duk sanda ka kafirta musulmi ya zamana ya barranta daga wannan sifa na kafirci, to za ka ɗauki nauyin wannan magana taka, Saboda haka abu ne mai tsanani wanda yake da haɗari a wurin musulmi, don haka Ahlus sunna ba sa wasa da shi. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a ba sa kafirta wani daga cikin musulmi har sai sharuɗa sun cika, sannan kuma an samu gushewan dukkanin abin da zai iya zama uzuri ya hana. Kuma ba kowa da kowa ne shari'a ta ba shi daman ya kafirta ba, ko da sharuɗa sun cika, sai wanda yake da haƙƙi a matsayin shi na malami wanda ya kai matsayin mujtahidi, sannan kuma ko kuma alƙali wanda yake wato mai hukunci a shari'ance. Wannan wato ɓangaren aƙida ta Ahlus sunna kenan. Ya kamata mu karanto wasu daga cikin fatawoyi na malaman sunna saboda mu shaida haka, saboda maganar tamu ta ginu akan dalili. Kamar yadda wato ya gabata, wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa jifan musulmi da kalmar kafirci haɗarin shi ya kai haɗari, wato shine yana iya komawa kan wanda ya jefa. To haka nan fatoyin malamai wato na Ahlus sunna yake, kama daga malamai magabata na can farko, tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan zamani namu. Saboda takaitawa, za mu kawo fatawar ɗaya daga cikin malamai na Ahlus sunna wanda ya shahara, kowa ya san shi a wannan zamanin, yana daga cikin mafi girman malamai da waɗanda suka shahara da ilimi da karantarwa, wanda shine Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kanshi da rahama. Yana cewa: falwajibu qabla al-hukmi bit-takfiri an yunzara fi amrayn. Yace wajibi kafin a yi hukunci da kafircin wani sai an yi dubi zuwa ga abubuwa biyu. Al'amrul awwal, ya ce al'amari na farko, dalalatul kitabi was sunnati ala anna hadha kufrun. Dole sai an duba tukunna an tarar da cewa lallai ayoyin Alƙur'ani ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan aikin kafirci ne. Kenan ba haka kawai da ka abin da ya yi ma ko kuma abin da ya yi min zan ɗauka in jefi wani da wato lafazin kafirci saboda ya aikata shi ba. Na farko sai an yi dubi zuwa ga wannan aikin, shin kafircin ne? Ya za a yi a gane kafirci ne ko ba kafirci ba? Sai a duba littafin Allah, wato Alkur'ani, da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su za su bayyana haka. Mala ya ce li Allah yaftariya aw li Allah yuftara ala Allah al-kadhib, saboda kada garin neman wato ka jingina, wato kada ka ambaci wani aiki da sunan kafirci, a garin haka ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina ta ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan al'amari na farko kenan. Al'amru Thani, ya ce al'amari na biyu, intibaqul hukmi ala shakhsi al-mu'ayyan. Dole sai ya zama hukuncin ya tabbata akan wannan mutumin da kake so ka ayyana shi, ka bayyana cewa wane kafiri ne, sai wannan hukuncin ya dace da ya hau kan shi. Bi haythu tatahaqqaqu shuruɗu takfir fi haqqihi wa tantafi al-mawani, ta yadda wato sharuɗan kafirtawa za su tabbata a kan shi, sannan dukkanin abubuwan da za su hana a ayyana shi a ce shi kafiri ne sai sun gushe ga baki ɗaya. Waɗannan al'amura biyu babu makawa sai mutum ya duba su kafin ya kai ga hukunta wani da cewa shi kafiri ne. To wannan kenan kaga yana ƙara tabbatar mana da yadda malamai na Ahlus sunna suke da tsantseni wurin kafirta musulmi. Malam ya ci gaba ya ce wa min ahammi shurut, daga cikin mafi girma mafi muhimmancin waɗannan sharuɗa, an yakuna aliman bi mukhalafatihi allati aujabat kufrahu. Mutum ya zama tukunna yana da masaniya, yana da ilimi akan abin da ya aikata wannan wacce ta wajabta kafircin shi. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, wanda ya ware gefe da aƙidar shi ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shari'a ta zauna, wato ta tabbata a gare shi, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sannan ya bi tafarki sabanin tafarkin muminai, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce za mu jibinta mishi abin da ya jibinta, sannan wato mu sa shi a cikin wuta, Wannan kuma wato makoma idan ta zama ita ce jahannama ta munana. Wannan shine dalilin da yake nuna cewa wato ba a yi wa mutum hukuncin kafirci har sai ya zama abin da ya aikata na kafircin ya aikata shi ne da ilimi. Matuƙar ya aikata shi da jahilci da rashin sani, to ba a yi mishi hukunci shi karan kanshi. Ba a cewa wane ka kafirta, sai dai a ce aikin nan da wane aikata kafirci ne. Hakanan wato yana daga cikin abubuwa kuma da za a duba bayan wannan sharaɗi, sai an duba intifa'ul mawani, wato abin da zai hana a yi mishi hukunci da kafirci ko da ya sani, to sai an samu babu ko ɗaya. Na farko ya ce wa minal mawani'i an yukraha alal kufri, a samu mutum ya aikata abin da yake kafirci ne, da aka bincike shi kuma a ilimin shi ya san cewa abu kaza kafirci ne, amma kuma tilasta shi aka yi aikata. Wannan babu daman a kafirta shi, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, wa man kafara billahi ba'da imani, wanda ya kafirce da Allah, wato ya kafirce bayan imani ya tabbata a gare shi, wa bayan yayi imani, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wato wanda ya kafirce wa Allah bayan yayi imani to ya tabbata kafiri, amma banda wanda aka tilasta shi alhali zuciyar shi na cike tana nitse da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadara, wanda za a kama da laifin wannan kafirci shine wanda ya aikata shi yana mai sakakken zuciya da yadda da abin da ya aikata. Kenan wannan Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mana cewa uzuri ne ga mutum idan aka tilasta shi aikata abin da yake kafirci sai ya aikata saboda wannan tilastawan, to ba a kama shi da wannan laifin kuma ba a yi mishi hukunci da kafirci. Wannan dalili ne da Ahlus sunna wal jama'a suke kai na nisantan kafirta musulmi har sai in an samu tabbatan sharaɗi da kuma gushewan irin wannan wato abin da zai hana. Mala ya ce wa minal mawani an yughlaqa alaihi fikruhu wa qasduhu bihaythu la yadri ma yaqulu li shiddati farahin aw huznin aw ghadab aw khawfin wa nahwi dhalika. Ya zama mutum abin da ya sa ya aikata kafircin nan, duk da cewa yana da ilimin cewa wannan abu kafirci ne, bai zama ɗaya daga cikin waɗannan sabubban ba, wato wani abu ne ya faru da shi wanda ya fidda shi daga hayyacin shi, ya fidda shi daga hankalin shi, saboda tsananin farin ciki ko tsananin fushi ko kuma wato tsananin tsoro da ya shiga, har ya aikata ko ya furta wani abu wanda yake nuna kafirci, wanda yake iya fidda mutum daga musulunci, amma bai furta shi ba sai da ya shiga wannan halin, shi ma ba a yi mishi hukunci da kafirci a aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Liqaulihi ta'ala wa laysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi. Allah ya ce babu laifi kuma a kanku wato idan kun aikata wani abu bisa kuskure, walakin inda laifi yake shine ma ta'ammadat qulubukum, abin da zukatanku suka aikata, wato kuka aikata su bisa ganganci. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa fi sahihi Muslim an Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya zo a cikin sahihu Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lallahu ashaddu farahan bi taubati abdihi hina yatubu ilaihi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardin falah. Allah ya fi farin ciki da tuban ɗayanku sama da murnan da ɗayanku zai yi a lokacin da ya kasance akan dabbar shi yana cikin wani wato faffaɗan jeji wanda bai da iyaka. Fanfalatat minhu wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, sai wannan taguwar tashi ta kubuce ta guje daga wato barin shi, alhali abincin shi da abin shan shi yana kanta. Fa ayisa minha, har ya ɗebe tsammanin samunta da dawowanta. Fa'ata shajaratan fattaja'a fi dhillaha qad ayisa min rahilatihi, sai dawo gindin wata bishiya ya kwanta a cikin inuwarta, alhali ya ɗebe tsammanin dawowan wannan dabbar tashi. Fa bainama huwa kadhalika idha biha qa'imatan inda, yana cikin wannan hali sai ga taguwar tashi ta dawo, ko kuma abin hawar tashi ta dawo, ga ta nan a tsaye, tana tsaye a tare da shi. Fa akhadha bi khitamiha, sai ya kama linzamin ta ya riƙe. Thumma qala min shiddatil farah, cikin tsananin farin ciki da yake ciki sai ya ce, Allahumma, ya Ubangiji na, anta abdi, kai ne bawana, wa ana rabbuka, ni kuma ni ne Ubangijinka. Akhta min shiddatil farah, yayi wannan kuskuren ne saboda tsananin farin ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hukunta shi da kafirci ba, sai mishi hukunci na kuskure. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a ba sa kafirta mutumin da ya aikata aikin kafirci bisa kuskure. Hakanan yana daga cikin abubuwan da za su hana a kafirta mutum ko da ya aikata aikin da yake kafirci ne, ya kasance yana da wata shubuha da tawili, saboda wato yanayin yadda zurfin ilimin shi yake, domin shi ma wanda zai aikata haka bai aikata ba bisa wato ganganci. Saboda haka wancan dalilin shi ma yana iya zama mishi uzuri. Faɗin Allah, wa laysa alaikum junahun fi ma akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Kenan wato Ahlus sunna wal jama'a ba sa kafirta musulmi matuƙar yana da wani uzuri wanda za a iya mishi uzuri. Saboda me? Saboda duk wanda ya shiga cikin wani abu da yaƙini, to ba a fidda shi sai da yaƙini. Duk wanda ya shiga musulunci da yaƙini, to ba a fidda shi daga musulunci sai da yaƙini. A imani na shine kasancewanka musulmi, wannan ba na shakka a ciki. A iya ilimi na kai musulmi ne, to ba zan fidda kai daga musulunci da zato ba ko kuma wani abu wanda yake shakka. Shi yasa a wata tambayar da aka yi wa wato shi Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kanshi da rahama, an tambaye shi game da jahilci game da tauhidi. Mutumin da ya aikata wani abu akasin tauhidi saboda jahilci, shin za a yi masa uzuri? Sai ya amsa yana cewa al'uzru bil jahli thabitun fi kulli ma yadinu bihi al-abdu rabbahu. Yace uzuri, yin uzuri game da jahilci tabbataccen abu ne cikin dukkanin abin da bawa zai yi na bautan ubangijin shi. Kenan abin da duk mutum zai yi ya zama jahilci ya kai shi zuwa ga wannan kuskuren, matuƙar jahilcin shi bai zama na ganganci ba, to yana da uzuri. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala qala, saboda Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyyina min ba'di. Lallai mun yi wahayi zuwa gare ka, wato ya Muhammad, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawan da suka zo bayan shi, har zuwa inda Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirin, manzanni ne muka tura su, waɗansu na wato sun zo da abu biyu, suna albishir ga masu bin Allah da cewa akwai rahama, akwai gidan aljanna, sannan suna gargaɗi ga waɗanda suka saba wa Allah da cewa akwai wuta, akwai azaba. Allah ya ce li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, saboda kada wani mutum ya zama yana da hujja akan Allah bayan zuwan manzanni. Kenan wanda saƙo ya isa gare shi to an yanke mishi hujja, an yanke mishi hanzari. Amma wanda saƙo bai isa gare shi ba, to lallai yana da uzuri na rashin isan wannan saƙo, saboda Allah subhanahu wata'ala baya kama mutum wato da wani laifi har sai bayan saƙo ya isa gare shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, la yasma'u bi wahidun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani, babu wani da zai samu labarin saƙon nan nawa, wato ya isa gare shi daga cikin al'umman nan tawa gaba ɗaya, ba yahude ne ko ba nasare, sannan thumma la yu'minu bima ji'tu bih aw billazi ji'tu bih, sannan ya zama bai yi imani da abin da na zo da shi ba, illa kana min ashabin nar, face zai zama daga cikin yan wuta. Kenan Annabi ya yi bayanin cewa wanda saƙon nan ya isa gare shi kuma bai yi imani ba, to ga hukuncin shi. Kenan mafhumin wannan hadisi shine duk wanda saƙon bai isa gare shi ba, to yana da uzuri. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a akan wannan aƙida suke. Shi yasa a yau idan aka tambaye ka, ka yi wa Ahlus sunna adalci, kada ka yadda ka tsaya a jin abin da malamanka kawai suke faɗi, lallai ba lallai ne su yi musu adalci ba. Ka tafi ka ɗauki littafan Ahlus sunna ka duba. Ana yawan kira maka wahabiyanci, wahabiyanci, to ka duba littafin da Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta. Daga cikinsu ga dai Qawaidul Arba'a, ka duba, ka ɗauko Usulu Thalatha, ka duba, ka ɗauko Kashfu Shubuhat, Ka duba, ka ɗauko Kitabu Tauhid wanda aka fi tsangwaman wato aƙidar Ahlus Sunna da wannan littafi a wannan zamanin. Ka duba ka nemo wuri guda da ya ayyana wani daga cikin kowane irin mutum ne ma ya kafirta shi, ya ce wane kafiri ne daga cikin waɗanda suke jinginuwa zuwa ga musulunci, sawa'un sufaye ne ko 'yan shi'a, wanda ya kira sunan wani daga cikin malamansu ko kuma daga cikinsu ya kafirta shi. In aka baka wannan aiki, ko da an ce za a baka kyautan gari, sai dai wannan gari ya kubuce maka, saboda babu ran da za ka same shi. To da wani hujja ake jingina wa Ahlus Sunna wannan wato ɗabi'a da wannan aƙida ta cewa suna kafirta musulmi? Ka dawo ka duba littafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ka duba aqidan shi, littafin shi Aqidatu Tahawiyya, ai Aqidatul Wasitiyya, ka duba littafin shi Risala At-Tadmuriyya, ka duba sauran littattafan shi waɗanda suka ya rubuta takaitattu waɗanda suke kunshe da aƙidar Ahlus Sunna, irin su Alhamawiyya, irin su Almurakishiyya. Ka duba ka gani sunan mutum nawa ya kira ya kafirta cikin waɗanda ake wato ce maka ya kafirta su. Za a haɗa ka da aikin da ba za ka iya ba, saboda aƙidar Ahlus Sunna bata ginu akan haka ba. Da akan haka ta ginu, to da babu abin da zai fi zama babban shaida irin littattafan Ahlus Sunna. Ka duba Aqidatu Tahawiyya na Imamu Tahawi, ka duba sunan wa ya kira ya kafirta. Ka duba littattafan da Ahlus Sunna suka rubuta irin su wato Kutubu Sitta, ka duba sunan wa aka kira a ciki aka kafirta. Wannan in aka baka wato wannan an baka shine a babin misali, amma ka ɗauko littattafai na malaman sunna, Ahlus Sunna wal Jama'a, ka duba ka gani, ka bibiye su, ka ga ko za ka tarar da irin wannan abun da waɗannan malaman naka suke wato aibanta Ahlus Sunna da shi, suke ƙara nisanta ka da aƙidar Ahlus Sunna. Lallai ina mai tabbatar maka cewa lallai ba za ka samu ba. Saboda haka kenan kaga a wannan gaba sai ka fahimci cewa lallai ba a yi wa Ahlus Sunna adalci, kuma abin da ake yi na wato sukan Ahlus Sunna da wannan aƙida babu manufa a ciki illa don a nisanta ka da su, alhali ba su kan wata aƙida illa aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ta ginu akan alkitabu was sunna. Saboda haka abin da nake baka wato na shawara shine kada ka yadda ka tsaya ga sauraron malamanka kawai. Idan ka saurare su, to ka saurari waɗanda wato suke ba su ba, ka ji menene su kuma za su ce, menene abin da suka dogara a kai. Idan har abin da suka gaya maka gaskiya ne, to ka binciki dalilin waɗancan da ake jifa da ko kuma ake jingina wannan aƙida zuwa gare su. Idan kuma ya tabbata ƙarya ce, to sai ka san matsayin malamanka, ka gane cewa lallai wato abin wanda za ka bi shi ido rufe shine Allah, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi wato don ya kira ka zuwa ga hanya madaidaiciya. Ka riƙi abin da ya zo da shi wanda ya iso gare ka ta hanyar sahabban shi wato zaɓaɓɓu yardaddun Allah, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu tarbiyya ya rene su. Wannan wato shine takaitaccen bayani da shimfiɗa akan abin da ya shafi aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. To amma kafin in barka, ya kamata kuma in dawo zuwa ga aƙidar taka, wato aƙidar Shi'a, wacce malamanka suke nisanta ka da Ahlus Sunna, suke fatan ka ƙara kusantan wato na aƙida, ka ƙara zurfafa a ciki. Shin tunda dai ni da kai mun yi ittifaƙin cewa lallai kafirta musulmi aibu ne, abu ne da ba shi da daɗi, shi yasa ni idan na san me kafirta ni zan ji na kyamace shi. Hakanan kai ma da kaji an ce wane yana kafirta musulmi ko aƙida kaza tana kafirta musulmi, sai ka ji ka kyamaci wannan aƙidar, wato aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. To amma dai yanzu ka ji aƙidar Ahlus Sunna, kada ka yadda ka ɗauki magana saɓanin wacce ta fito daga bakin Ahlus Sunna, wacce take rubuce a cikin littafansu. To amma a yanzu haka ni ma saboda in yi ma adalci zan karanto wato wasu daga cikin aƙidu na Shi'a game da kafirta musulmi, saboda mu gane cewa haƙiƙa su wane ne masu kafirta musulmi. Idan har tsakaninka da Allah kake kyamatan mai kafirta musulmi, to a yanzu sai ka san aƙidar da zaka runguma, ka san kuma wace aƙida ce zaka nisanta.
Lallai wato abu ne sananne, 'yan Shi'a ba na buƙatan ko da rantsuwa don tabbatar da wannan aƙida a kansu na cewa suna kafirta musulmi. Ba su kasance suna kafirta ma gama garin musulmi ba, mafi wato daraja daga cikin musulmi su suke kafirtawa. Amma kafin in kai ga wannan lokacin, insha Allahu za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A bibiye mu, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon amfana da abin da muka ji.